Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 9. Salon a ɗauke ni ɗan iska. Ya furta a zahiri yana buɗe gate ɗinsu. Haka ya shiga part ɗin shi ran shi ɓace. Wanka ya yi amma still bai samu sauƙin ɓacin rai ba. Shi gani yake son shi ke ba ta yi, shi yasa bata faɗa gida ba. San bai san ba ta sharing wani abu nata da family ɗinta ba sai aminiyarta. Da ƙyar bacci ɓarawo ya gaba da shi. Washe gari bayan sallar asuba ta sami mom ɗakin ta, sannan ta yi ce "Mom", ta amsa mata tana yi mata kallon mamaki. "Menene matsalar ki, mom?" ta tambaye ta, dan ta san bata fiye shiga wurin ta haka da wuri ba. "Ina kwana, mom," mommy ta faɗa tana zama bakin gadon mom. "Morning, me ke damun ki?" mom ta ƙara tambayar ta. "Ba komai, wata magana ce zan faɗa miki," ta faɗa kanta ƙasa. Da sauri mom ta gyara zaman ta kan dadduma sannan ta ce, "Ina sauraron ki." Shiru ta yi sannan ta ce, "Akan Ayan ne." "Menene ya same shi?" ta tambaye ta kamar bata san abin da ke faruwa ba. "Ya ce zai turo," ta faɗa cikin sanyin murya. "Daman kuna soyayya da shi ne?" ta tambaye ta. Shiru Ihsan ta bata ce ƙala ba. "Na ce dama kuna soyayya da shi ne?" ta ƙara tambayar ta. A hankali ta gyaɗa mata kai. Shiru mom ta yi sannan ta fara cewa, "Yayin soyayya kike da shi, amma kullum ya zo na tambaye ki sai ki ce saƙo ya kawo miki. Yanzu kin kyauta kenan? Yanzu wannan abin da kika yi kin ga ya kamata kenan? Wato baki ɗauke ni abokiyar shawarar ki ba." Da sauri Ihsan ta girgiza mata kai. "Eh mana, gashi nan kina ɓoye min abin da ya shafe ki a matsayina na mahaifiyarki." Cikin sanyin murya ta ce, "Mommy, ba ɓoye miki komai nake yi ba." "To ke kika sani, yanzu kina son Abubakar ɗin?" Mom ta tambaye ta. A hankali ta gyaɗa mata kai. "To shikenan, ki sanar da dad ɗinki," mom ta faɗa mata. Hira suka ɗan yi, ta miƙe ta koma ɗakin ta tare da sanar da Husna yadda suka yi da mom. Part ɗin dad ta je ta sanar da shi da same abin da ta faɗa wa mom. Dad ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don har cewa ya ba sai an yi bincike ba, kawai ya turo, don babu abin da ba sani game da shi ba. Daɗi ta ji har cikin ranta ta koma ta faɗa wa Husna. Husna kam har rawa ta gaban Ihsan tana cewa, "A yi gaskiya muna jiran wannan rana," ta faɗa, "amma ba zan faɗa mashi ba sai na yi mishi yanga tukunna," ta faɗa tana cewa. Bayan ta Husna ta bi da harara. "Mu yi mu shirya tunda muna da lecture by 9 a.m.," in ji Husna. A gidan sai Ihsan da akwai abin da ke faruwa wanda babu wanda ya sani sai Allah. Mai aikin su tana da ɗan hali. To ba gidan take kwana ba, takan zo da har bag ɗinta in za ta tafi, ta ɗan lalubi ɗan wani abu kamar Indomie, Maggi, mai da kayan sha. To yau tana zuwa, kasancewar da wuri take shigowa a lokacin kafin su mom su sauko, har ta yi wanke-wanke da sauran abubuwa kamar kullum ta zo. Kalle-kalle ta ɗauki Indomie biyu ta saka cikin ɗan handbag ɗinta. Sannan ta buɗe firij ta ɗauki lemun da aka ba Husna ta zuba magani ta saka ƙasan bag ɗinta ta rufe da hijab ɗinta ta ijiye cikin loka, sannan ta ci gaba da aikinta. Ihsan na shiga bathroom Husna ta yi saurin sauka ƙasa. Da kicin ta shiga ta buɗe firij. To lokacin da ta saka maganin, lemun guda biyu ne a cikin firij ɗin, sai sauran lemun irin su Hollandia da sauransu. Saurin da take wurin zuba maganin bai sa ta lura da su biyu bane ba, hakan ya sa ta ɗauki ɗayan lemun a tunaninta wanda ta saka maganin ne. A lokacin mai aiki na gyara falo, so ba ta cikin kicin ɗin. Da sauri ta bulbula lemun a cikin sink sannan ta yar da kwalin ƙasan dustbin ta koma sama. A ranar 8:30 kowa na gidan ya hallara wurin dining. Ihsan da Husna sun shirya don daga nan za su wuce school. Shi ma Ayan tun da ya tashi sallar asuba bai koma ba. Wani irin ciwon kai yake sakamakon da shi baccin da bai yi ba jiya. Zama yana tunanin rayuwar duniya, shi dai addu'ar shi Allah sa kar Ihsan ta kishi, dan bai san yadda rayuwar shi za ta kasance ba. Durowa ya buɗe ya ɗauko wata takarda ya duba, da alamar timetable ɗin Ihsan ne. Miƙewa ya shirya, a round 8 ya fito ya wuce wurin Umma ya breakfast a tsaitsaye, sannan ya wuce ƙofar gidan su Ihsan ya yi parking ya ɗauki wayar shi ya yi kiran lambar ta. Sai Ihsan na fitowa compound wayan ta ya fara ringing, tana picking ya ce, "Ki fito in ijiye ki." Bai ji amsar ta ba ya kashe wayar shi. Ihsan kallon Husna ta yi, "Babe, anya zan iya da halin wannan mutumin kuwa?" ta faɗa tana buɗe gate. Nan suka hango motar shi tsaye, fuskar shi tamkar an yi mishi hadari. Ƙara ɗauke fuska yayi da ya ga su biyu. "Wato ni za ta maida direba," ya faɗa cikin ran shi. Suna ƙarasowa Husna ta shiga ba, ita kuma Ihsan ta shiga gaba. "Ina kwana?" ta gaida shi. Kallon fuskar ta yayi ya galla mata harara ya kawar da kanshi ta da mota. "Good morning," ita ma Husna ta gaida shi, muryar tana rawa. Banza da ita kamar bai ji abin da ta ce ba. Suna cikin tafiya ta kalle shi sannan ta ce, "Ka turo," ta faɗa mashi a taƙaice. Wani irin haushi ne ya kama shi da ta yi maganar kamar an yi forcing ɗinta. Parking ya gefen titi, kallon bayan yayi ya ce, "Ki ɗan ba mu wuri," ya faɗa a Husna. Babu wasa cikin muryar shi. Ihsan tsayawa kallon ikon Allah tai. Cikin jan haushi da baƙin kishi Husna ta fita ta tsaya daga gefen titi. Kallon ta ya fara cewa, "Ki maimaita abin da kika ce," ya faɗa a hankali. Ta ce, "Na ce ka turo, kuma da yake baki da mutunci shine zaki faɗa min a gaban wancan. Na faɗa miki."
Idan baki so na ki faɗa min. Ikon Allah, mene kuma? Ta faɗa tana ware hannuwanta. In ba dan kin raina min hankali ba, gaban wancan zaki faɗa min in turo? Gabanta na ce miki in turo? Wai ba ƙawata bace ba? Ni wallahi ban san yadda kake tusa ni a gaba ka dinga yi min faɗa kamar kai ka yi min shiru, ya daka mata tsawa. Idanuwa Ihsan ta zaro. Ko ban haife ki ba na girme ki. Kawai dan ina son ki ba zan faɗa miki gaskiya ba. Motar Ihsan ta buɗe. Gaskiya ba zan iya ba, ba zan iya ɗaukar wannan abun ba, ban iya auren wanda zai mai da ni kamar yar da kawai ka manta na ce ka turo, ta faɗa tana ƙoƙarin fita daga cikin motar. Fita, ya faɗa da ƙarfi cikin high tone. Fu ta fita daga cikin motar, shi ma figar motar ya bar wajen. Wai me ya faru ne? Husna da ranta ƙwalla farin ciki ta tambayi Ihsan.
Rabu da shi, gaskiya na fasa auren shi, ya fiye taurin kai. Kau da kai Husna ta saki murmushi. Ashe kuɗi na ba zai sha wahala ba kenan, ta faɗa cikin ranta. Ihsan sai kumbure kumbure take, wai ya ce mata ita wace ce. Ita kam Husna tamkar ta zuba ruwa ƙasa ta sha don jin daɗi. Nan suka tsaya suna neman a daidaita. Ko nisa Ayan bai yi ba, ya fakin motar shi gefen titi tare da haɗa kanshi da stiyarin motar, sai nishi yake sama-sama saboda yadda yake jin zafi. Ya san abin da yake faɗa mata gaskiya ne. Amma kuma yadda yake yi mata shi ma ya san bai kyauta ba, saboda ba Salma bace ko Samira ko Ismail. Yana son mace, amma ya gane dole sai ya koyi sanyin zuciya tukun. Kamar an ce ya duba ya juye kan motar, daga nesa ya hange ta tsaye suna jiran abin hawa, don ko kaɗan bai ganin Husna. Sai taurin kai kamar arnan farko, ya faɗa yana fakin gabansu. Ɗan dukar da kan shi, "Uncle, ki shigo mu tafi," ya faɗa kamar ba shi bane yake faɗa ba. Ihsan kau da kanta gefe ta yi, don har lokacin bata bar fushi da shi ba. Husna kam kamar da ita yake, ta buɗe baya ta yi zamanta. Hakan ba ƙaramin haushi ya baiwa Ayan ba. Ihsan kam hararar ta ta, "Babe, ki shigo mu tafi please. Kin ga lokacin lecture na wucewa," ta faɗa kamar a cikin ranta bata ƙi trailer ta bi ta kanta nan take ba. Sun fi minti 5 na tsaye bata shiga ba. Ayan fitowa ya daga cikin motar. "Baby, ki yi haƙuri, kin san kin fi ni laifi cikin abin da ya faru. Bai kamata ki faɗa min irin wannan abun ba gaban wata. Ke ma kin sani wannan ai abu ne mai muhimmanci." Hararar shi ta yi sannan ta ce, "Wata ce? Na faɗa maka ƙawata ce, amma shine har da cewa wai in rabu da kai. To ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba," ya faɗa cikin tattausan lafazi. Ƙara hararar shi ta yi sannan ta ce, "Kuma gaskiya in har haka zaka ci gaba da yi min faɗa to ba zan iya ba. Ki yi haƙuri, kin san I have siblings kamar ki, kuma ina faɗa masu abu su ji. So anytime na faɗa miki magana kika nuna min ba haka ba, sai raina ya ɓaci. Amma ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Ɗan turo baki ta kai alƙawari, yatsan shi ɗaya ya ɗaga sama. "Cross my heart." Shikenan. Dariya ta, shi ma ya saki dariya. Inda a wannan lokacin da za su kalli fuskar Husna da sun gano true color ɗinta. Don wani irin kallon haushi take yi masu, ba ma kamar Ihsan. "Yanzu kin yafe min?" ya tambaye ta. A hankali ta ɗaga mashi kai. "Na gode sosai, my uncle. Please kar ki ƙara bari wancan ta cikin motar ta ƙara shiga motata." Hararar shi tai, "Zaka fara ko?" Da sauri ya ce, "Sorry tunda baki kishi na. Wasu 'yan matan ba su yarda friend ɗinsu su san sanad
Waɗanda suke mu'amala da su ba, amma ke ko a jikinki. Waɗanda suke wannan tsoron ba su aminta da friend ɗinsu ba, ni kuma na aminta da ita. Na ji, yanzu tunda kin yi haƙuri, hope ina iya turowa ko?" Murmushi kawai ta yi, wurin motar ya koma ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga. Husna fara latsa wayar ta yi kamar bata san da su ba. Juyowa Ihsan ta yi, "Babe, sorry, mun bar ki zaune." Da sauri ta ɗaga kanta ta sakar mata murmushi, sannan ta mai da kanta kan wayar wanda ko haskenta bata kunna ba. Shi kam Ayan yana mamakin abin da ya sa ko kaɗan bai san yarinyar. Tunda yake bai taɓa jin mutum bai kwanta mashi ba kamar wannan yarinyar. Kuma daman an ce abin da kake so kakan ji son shi ne tun a farko. Haka suka yi driving ɗin a silent, don ko kaɗan bai san magana gaban Husna. Suna isa Husna ta fita, ita kuma Ihsan ta zauna nan cikin motar suka sha hirar su, saboda lokaci ya ƙure masu already, so ba su yi attending lecture ɗin ba sai a ranar 12 ya bar BUK ya koma office. Ita kuma Husna na zaune daga nesa tana tunanin yadda za ta yi ta raba Ayan da Ihsan, saboda ta lura suna son junansu sosai. "Zan yi abin da na saba yi," ta faɗa cikin ranta. Wayarta ta ɗauka ta kira wani. "Ina fa da aiki, ya za a yi?" ta faɗa a taƙaice. Da jin abin da ta ce, "Ka san she have been doing it. Haka kika ce kwanakin baya, amma kika watsar da ni," wani ya faɗa daga can ɓangaren. "Kar ka damu, wannan ya fi sauran. 'Cause wannan case ɗin nawa ne," ta faɗa daga can. Ta hangi Ihsan ta taho, da sauri ta ce, "Zan kira ka later," ta faɗa tana katse wayarta. Bayan ƙarfe 5 ya maido su gida, a lokacin mai aiki ta kusa gama aikinta. Tana ganin sai Ihsan sun dawo, ta samu Mom a falo ta sanar da ita za ta tafi. Kamar yadda Mom ta sa ta ɗebi abinci, Mom ta bata kuɗin abin hawa sannan ta tafi.
Bakin titi ta nufa ta tsaida abin hawa ta hau ta kama hanyar Sabuwar Gandu. Wurin da nisa sosai don ana kiran sallar magariba ta iso gidansu. A ƙofar gidan da ta tsaya wani saurayi ne zaune sai zuƙan taba yake, da ka gan shi kaga irin samarin nan masu zaman banza. Gayen baƙi ne amma bakin shi ta fi fuskar shi baƙi saboda shaye-shaye. Mai aikin na ganin shi ta ɗaura fuskar ta. Wato ana kiran sallah kai kana nan sai zuƙe-zuƙe kake ko? Saurayin miƙewa ya ina sannu da dawowa. Me zan samu? Ya faɗa cikin muryar wanda ya sha yi tatul.
Matar ɗan toshe hancin ta yanzu giyan ka je ka ƙara sha, matar ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ni inda ki bani abin da kika kawo in ci, yunwa nake ji, wallahi kamar an yaya mai yan hanjina nake ji. Ya faɗa yana tangal tangal. Tsoki inna ta ja za ta wuce, saurayin ya yi saurin tarar hanyar. Wallahi ba ki wucewa sai kin bani wani abu, saurayin ya faɗa yana tara hanya. Wallahi kamar wajen nan kafin in tara maka mutane, banza sha sha sha. Dariya saurayin ya sannan ya ce ke kika haifi sha sha sha, ki bani wannan abinci in ci ko kuma in amshe duka abin da kika kawo. Kin san ƙaramin aiki na ne, ya faɗa kamar mai maye. Wallahi ban baka wannan abincin, ta faɗa tana buɗe bag ɗinta. Indomie ɗaya ta ɗauko za ta miƙa wa saurayin, wubi amshe bag ɗinta, don uwarka ka bani jakata. Bai saurare ta bai buɗe ya fiddo sauran indomin da lemon asirin Husna. Ba za ka bani ba? Inna ta faɗa a fusace. Wulla mata bag ɗin yayi ya ƙara gaba yana ɓalla murfin lemon. Nan take ya kafa kai ya shanye ba ko bismillah. Bai ɗaga kai ba sai da ya ji babu komai a ciki. Ayan na dawowa gida ya sanar da Abba da Umma yadda suka yi da Ihsan. Shikenan ma babu wani bincike da za a tsaya yi, zuwa jibi za mu je kawai. Ka sanar da ita, in ji Abba. Ayan ɗan ɓata fuska dan shi fa ya ɗauka gobe Abba zai je. Sai jibi? Ya tambayi Abba. Kallon shi Abba ya yi, ko da matsala ne? Ɗan turo baki sannan ya girgiza kai, ba komai. Ya faɗa yana miƙewa daga ɗakin. Ranar ya koma gidan su Ihsan ya sanar da ita cewa iyayen shi za su zo jibi. Yana maganar farin ciki na fita ta ko'ina a jikin shi. Bayan ya tafi ita ma ta sanar wa su Mom da Abba cewar za su so jibi. Sannan ta faɗa wa Husna. Murna wurin ta ba a magana don babu wanda zai gane da akwai wata a ƙasa. The following day ta ce za ta koma gida, daman abin da ya kawo ta shine don ta samu ta saka wa Ayan maganin, kuma hakan bai faru ba. Kuma ta san zamanta nan ba shi da wani amfani. Dole ta koma gida ta zage damtse. Da ƙyar Ihsan ta shawo kanta ta zauna don su haɗa kayan da za a tarsa Abban Ayan da shi. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.